Brothers and sisters in Islam, kindness is one of the most important things in Islam. Just to be kind. You are instructed to be kind in your business. You are also instructed to be kind in how you interact with others, how you interact with your wives, your children, your parents, and also your neighbors. You are also instructed to be kind to even animals and to the entire human race, no matter their status here on earth. Allah subhanahu wa ta'ala in his holy book said, وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. Please, when you are speaking to people, speak to them nicely. And that is how you're supposed to do it. And Allah subhanahu wa ta'ala also said in the Holy Quran, وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُوا الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Please tell my servant, whenever they are talking, let them say the best out of what they are saying. Choose the best words, that is most important. You should choose the best words, choose the best of praises when you are relating and communicating with people. You should not say words that will displease them. Please try as much as you can. You see here on earth, sometimes I am not doing is what causes problem. But not doing it is not an issue. Most of what brings us down in this world, wallah, has to do with what protrude out of our mouth. So we have to be very careful, insha Allah tabaraka wa ta'ala. To bayan Allah, ku gane Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta ihsani akan dukkanin komai. Ya rubuta mana ihsani akan komai, hatta dabbobi ana so mu kyautata musu. Wallahi an mana umarni mu kyautata a kasuwancinmu, mu kyautata a maganganunmu, mu kyautata a mu'amalar da muke da matanmu, ba cutarwa ba kawai saboda kaga iyayenta sun mutu, ba ta da dangi, ka zama mugun mutum. Shari'a ba ta son haka. Mu zan mutanen kirki ga 'ya'yanmu, mu zan mutanen kirki ga iyayenmu, maƙotanmu, kowane irin addini suke kai, mu zan mutanen kirki gare su. Duk wanda yake doron ƙasa, mu kyautata masa a matsayinmu na mutane. Allah yake cewa ku faɗa mutane kyawawan maganganu, kuma ku zaɓi abin da yake mafi kyawu ku faɗa mutane. Ku zaɓi mafi daɗin kalma mai kuma zaƙi. Ku zaɓi kalmomi masu zaƙi masu ma'ana. Ku zaɓi abebaɗai waɗanda suke da matuƙar amfani lokacin da za ku yi ɗan adam magana. Wannan shi ake ba duk mutumin da ya kasance mutumin kirki, wallahi Allah sai ya maida masa wannan nagarta a duniya a da kuma lahirarsa. Idan ka kyautata wa mutane, wallahi Allah zai kyautata maka. Idan ka tosaya jama'a, kai ma Allah zai tosaya maka. Idan ka zan mutumin kirki, za a maka mu'amala irin mu'amalar da kake wa mutane. Wannan shine abin da ake buƙata a gurin mutane. Ku nisanci cutar da mutane da kalmominku. Ku faɗi kalma mummuna akan mutum. Ka buɗe bakinka ka faɗi kalma mai wari akan ɗan uwanka musulmi. Wallahi ko ba musulmi ba, kalma wawwara ba ta da kyau. Ku nisanci gibayi da mutane, ku nisanci zage-zage. Wannan ba ɗabi'an musulmi ba ne. Mazala ke cewa sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufur. In ka zagi musulmi fasikanci kai, in kuma ka yaƙe shi kafirci ne. Da haka ba a zagin mutum, haramun ne. Da kuma taqabihi shine slander. Ka zo ka muna da mutum, ka dubi mutum ka faɗi wata magana akan halittarsa. Ina fata an fahimta, wannan shari'a ba ta so. Ku gane, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, ya faɗi alheri ko kuma ya kama bakinsa ya shi. Kafin wannan, Allah mana jagoranci. Akwai gini da muka fara a masallaci, za ku ga ga wani gini nan wani bawan Allah ya mana, Allah masa albarka. Baya so a faɗi sunansa. Mun yi shuda gina mana islamiyya. Kan nan kuma ga wata gini nan mun fara ta amma ta tsaya. Muna so ya zama an yi hostel a gurin na islamiyya saboda a rinka yin abin da ya danganci abin nan hadda ta alƙur'ani da kuma sauransu. Muna kuma so mu yi hall wanda za a rinka yin wa'azuzzuka a gurin. Da Allah ƙofa a buɗe take, wanda Allah ya horewa dukiya da ya ga zai sanya jarinsa a gurin, dan Allah ya zo ya gina mana shi. Wanda kuma bai da dukiya sosai, so yake dan taimaka da dan wani abu, to shi ma sai ya kawo, babu komai. Wannan dan wani abin zai iya kai ka gidan aljanna. Kada ka ce abin da zaka bayar yayi kaɗan. Ga dai gini na ana yi, kana da dama ka je ka duba ka gani. Wancan wani ya riga ya ɗauka, wancan nan kuma ba wanda ya ɗauka. Allah ya sa kuma a cikin nan a samu wani ya ce a bar masa, shi ma ya ɗauka. Ba za ka talauce ba, ba za ka talauce ba. Allah biya mana bukatunmu, ya yi mana matsalolinmu. Allah tabaraka wa ta'ala, wannan ƙasar da muke ciki, abin da ke damu mu Allah ka yaye mana. Baƙin ciki Allah ka yaye mana. Kashe kashe Allah ka yaye mana.
Allah Ubangiji ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ka ɗauke mana talauci, ka ɗauke mana baƙin ciki a rayuwa, ka gyara mana 'ya'yanmu ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ka gyara mana matanmu, ka gyara mana mazajenmu. Wanda yake ba mutumin kirki ba a cikin mu, Allah Ubangiji ka gyara mana shi. Mutumin kirki Allah ka taimaka masa. Wanda yake neman arziki Allah ka bashi. Guraren ayyukanku Allah ya tsare ku. Duk mutumin da yake neman halal Allah Ubangiji ya taimaka masa akan halaliyarsa. Wanda yake kan hanya mummuna Allah ka yaye masa wannan hanya tabaraka Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mu dai mun zo gare ka Allah, ba mu da wayo, ba mu da ƙarfi. Wanda ya ce a fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfinsa. Wanda ƙarfinsa zai amfane mu Allah ka mana shi. Wanda ƙarfinsa zai cutar da mu Allah Ubangiji ka kauda mana shi ko ina yake. Wa'annan kashe-kashe da ɗauke-ɗauke da ake a ƙasar nan, ya Ubangiji Allah ka kawo mana ɗauki. In sun fi ƙarfin mu Allah kai ka fi ƙarfinsa Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda yake buƙatar mu da alheri Allah ka kawo mana shi. Wanda yake buƙatar mu da shari Allah ka yaye mana shi ko ina yake a duniya. Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ɗauke mana talauci, ka ɗauke mana rashin lafiya ƙarama da babba. Mai rashin lafiya ƙarama da babba wanda aka zama masu ba Allah ka ba shi lafiya. Allah Ubangiji ka gan mu nan mun taru a wannan fili kuma saboda kai ka umarce mu ka ce mu zo nan gurin. Allah mun zo akan umarninka kuma Allah mun ɗaga hannu muna roƙonka. Wanda yake da wata buƙata ta alheri Allah ka biya masa. Wanda yake da buƙata ta alheri Allah ka biya masa. Mai buƙatar alheri ya Allah, Allah ka biya masa. Ya Ubangiji wanda yake da rashin lafiya mun santa ba mu santa ba Allah ka yaye masa. Wanda yake da 'ya'ya da suka gagara Allah ka gyara masa su ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda suke neman aure Allah ya ba su. Wanda suke neman aure Allah ya ba su. Wanda suka yi auren Allah ya sa su zauna lafiya Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala mun zo gare ka. Lulluɓe mu da hasken ka ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Yi mana jagora a rayuwarmu ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, Allah mana jagoranci. Da haka zan je yanka rago. Ku jira sai kun tabbatar na me na yanka. In baka tabbatar na yanka.